Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. To yau za mu tashi a kashi na 15. Da hanzari ta miƙe domin cika umarnin Momi, saboda ta yi alƙawari insha Allahu duk wani biyayya za ta yi wa Momi, domin yanzu ita ce mahaifiyarta. Bayan Alhaji Mudassir ya dawo, Momi ta yi mai bayani akan dawowar Ummi gidan. Ya ji daɗi matuƙa don ganin Momi ba ta karɓi Ummi ba, ba komai, ai Ummi 'yar shi ce, shi yasa abin ya mishi daɗi. Bayan shekara 5 abubuwa sun faru masu daɗi da akasin haka. Bashir yaron mama ya yi aure a nan Kaduna. Yanzu haka matar na da yaro ɗaya, suna zaune ne a unguwar Dosa da ke nan Kaduna. Anti Sadiya ta haifi yara biyu, mace da namiji, Sultan da Safiya. Sunan Sultan Aliyu, sunan mahaifin mijin Anti Sadiya ne, kuma sunan mahaifinsu, shi ya sa suke kiransa Sultan. Safiya kuma suna ce mata Momi ne, sai suke kiranta da Ummita. Yaron Yaya Bashir kuma sunan baba ne, shi ya sa suke kiran shi da Abi. Anti Salma ita ma tana cikin karatu miji ya fito. A nan baba ya ce ta ajiye karatun, aure zai mata. Tun daga miji ta samu, idan ya so bayan auren in miji ya amince sai ta ci gaba da karatun. Ran Momi bai so ba, domin ba ta so ta ga an datse wa mutum karatu. Amma fafur baba ya ƙi, ya ce ai aure baya hana karatu. A haka dai aka yi auren aka kai ta. Kuma alhamdulillahi, domin mijin nata ya cika alkawari, domin ya batta ta ci gaba da karatunta. Yanzu haka tsohon ciki gare ta. Ana wannan Alhaji Tasi'u mahaifin baba ya rasu. Wannan mutuwa ta girgiza familin su baba. Mama da kanta ta ji mutuwar, ta sha kuka har ta gaji. 'Yan uwan Momi sun zo sosai daga Bauchi, ciki har da hakimi, domin shi ma ya ji mutuwar. A wannan rasuwar ne duk wasu maƙotan su mama sai da suka san Anta Aisha, domin tana da saurin sabo. Bayan an yi 7 gidan ya dawo shiru, domin kuwa mutuwar Alhaji Tasi'u ta doke su. Bayan wani lokaci Salma ta haihu, ta haifi ɗanta namiji wanda suka sa sunan Alhaji Tasi'u, suna kiran shi da Amir. Mama ta so Salma ta dawo gida ta yi wanka, amma baba ya ƙi, sai da Hajiya Maimuna ta saka baki sannan ya bari. Salma ta samu wanka mai kyau domin mama ta dage tana gyara 'yar tata. Bayan wata 2 ta koma ɗakinta, a nan aka sami yarinya wacce za ta rinƙa tafiya da ita makaranta domin kula mata da yaron. Wannan kenan. Anti Aisha ta gama karatunta, yanzu bautar ƙasa take a Kano, wato NYSC. Lokacin kuma Nana sun zana WAEC, kafin ta shiga makaranta ta gaba sai Momi ta nema mata wata makarantar koyon girki da su cake, wato catering school, a nan cikin Kadunan take. Babu laifi domin Nana akwai ƙwazo. Bata jima da fara zuwa ba ta haɗu da wani saurayi a makarantar su Nana, shi kuma daga gefe ga babbar ma'aikatarsu. Tunda ya ƙalla ido ya ga Nana, Allah ya haɗa mashi ƙaunarta. Kullum idan Nana ta fito za ta tafi gida, yana hangenta ta cikin gilas ɗin ofis ɗin shi. A haka har wata rana ya tare Nana domin bayyana mata abin da ke cikin ran shi. Bayan Nana ta ji abin da Abdallah ya zo mata da shi, sai ta ce ka yi haƙuri, domin gidanmu ba za su min aure yanzu ba. Shin duka-duka ma nawa nake da har zan je da magana aure gida? Ai sai baba ya kashe ni. Wannan maganar da ta yi ta ba wa Abdallah dariya, sai ya ji kuma ta sake burge shi, domin ita macen da yake so ya aura kenan, wato ƙaramar yarinya. A haka Abdallah ya yi ta bin Nana, amma ta ƙi sauraron shi. Anta Aisha ta gama bautar ƙasa a lokacin ne kuma ta faɗa medicine domin ƙarin ilimi. A lokacin ne ta koma Katsina za ta yi course ɗin shekara 3. To kun ji mafarin ƙara komawar ta Katsina. A lokacin Yaya Ahmad ya fito domin magana aure. Momi ta ce ya yi haƙuri sai zuwa nan da shekara 3.
Lokacin Anti Aisha ta ƙara makaranta, ta fara aiki, sai a yi maganar auren. A haka ya haƙura ba don ran shi ya so ba, domin shi tun da ya haɗu da Anti Aisha yake jin santa kamar ya kashe shi. Ya so a ce sun karɓi maganar shi, domin shi gaskiya a matse yake, baya jin zai iya haƙuri har zuwa shekara 3. Anti Aisha kuwa karatu suke babu wasa, saboda mai da hankalin da ta yi shi yasa ba ta zauna a gida ba, sai ta yi zamanta a hostel. Yaya Ahmad kuwa baya jin nisan tafiya, domin duk sati sai ya zo daga Kano domin ya ga sahibar shi. Cikin hirarsu idan ya zo ya dinga mita wai Anti Aisha ta yi wa Momi magana don Allah a bari ya turo. Haka za ta yi ta bashi haƙuri, ta ce don Allah honi ka bar ni in yi karatu yadda ya kamata, amma wannan ta da hankalin na menene? An riga an san kai nake so, babu wani a gabanka, don haka ka min haƙuri don Allah na samu na gama. Ai a yi maganar auren. Shi dai haka yake haƙuri ba don ran shi yana so ba. Duk cikin ƙawayen Anti Aisha na cikin hostel ɗin sun san Yaya Ahmad saboda nacin shi da yawan zuwan da yake, sai dai yana da sakin fuska ga kyauta, shi ya sa ba sa gajiya da zuwan shi, domin haka yake lodo musu uban shopping. A haka ma don shi ba mazauni ba ne, yana yawan fita ƙasashen ƙetare, amma duk ran da ya duro Najeriya to washe gari zai yo Katsina. Na kuwa soyayya suke sosai ita da Abdallah yanzu, domin nacin sauraren shi, domin ce mata yayi idan har ba za ta saurare shi ba to tabbas zai je gidansu ya faɗa musu soyayya suke. Wannan dalilin ya sa ta fara sauraren shi, domin a da bata yadda cewa da gaske yake zai je gidansu ba, sai da ta ji ya faɗi sunan anguwarsu da sunan baba kuma da 'yan gidan nasu, ciki har da sunan Yaya Bashir. Hantar cikinta sai da ta kaɗa, domin al'amarin nashi tsoro ya fara bata. Rannan da ya gaya mata ya san duka 'yan gidansu, kasa bacci ta yi. Gari na wayewa ta tafi makaranta koyon girkin nasu. Bata zarce ko ina ba sai ofis ɗin shugaban nasu, wanda ko Hausa baya ji, domin daga China aka kawo su. Ta ci sa'a kafin ta shiga sai ta haɗu da Madam Precious, wacce 'yar garin Abuja ce kuma ta ƙware wajen girki, shi ya sa ita ce take kula da su Nana. Tana ganin Nana ta ce, "Ke Nana, zo nan, me kike a nan? Baki shiga kicin ba." Nana ta ce, "Dama anti, ƙarar wani na zan kawo miki." Can ta yi mata nuni da hannu, shine yake ta bibiyarta. Ta tun jiya yake gaya min ya san kowa na cikin gidanmu, ni kuma abin ya bani tsoro domin ina gudun kada ya cutar da iyaye da gidanmu. Ta ƙarashe maganar tana zub da hawaye. Madam Precious ta yi dariya ta ce, "Wai kina nufin Abdallah Tafida?" Nana ta yi shiru domin ita bata san sunan mahaifin shi ba. Madam Precious ta ce, "Ai Abdallah da kika gani ba ɓoyayyen mutum ba ne, domin kuwa duk cikin ma'aikatan nan gaba ɗaya maganar Abdallah ake sauraro. Mahaifin shi yana da hannun jari mai tsoka a cikin wannan babban ma'aikatar. Don haka ki gode wa Allah wanda ya haɗa ki da Abdallah, domin mutane da yawa suna son shi amma baya kula su, domin kuwa miskilin mutum ne shi." Nana ta ce, "To ɗan wane gari ne anti? Domin na yi mamaki yadda aka yi ya san gidanmu." Precious ta ce, "Ɗan Kano ne, a Kano family Hausa ɗinsu yake, amma mahaifin shi yana da gidaje a nan garin." Da haka hankalin Nana ya ɗan kwanta, domin ta zata mugu ne shi yake bibiyar mata iyaye. A haka har ta ɗan fara sakewa da shi, amma ko sau ɗaya ta ƙi ba shi fuska ya je gidansu, kuma duk cikin gidansu babu wanda ta sanarwa suna soyayya da Abdallah. Idan ma zai kawo ta gida, a bayan layi take cewa ya sauke ta, domin ba ta so a san tana da saurayi. Shi kuwa Abdallah ba haka ya so ba, ya so a ce ko da Nana ba za ta yi aure yanzu ba, to ya kasance dai an san shi a gidansu, amma Nana ta ƙi. Fafur ta ce ba yanzu take so a sani ba, domin ko da an sani ba za a aurar da ita yanzu ba. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari na Alaƙa wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta. Idan yanzu ka ci karo da labarin, a danna mana ƙararrawa domin duk sanda sabon shiri ya zo a cikin shirye-shiryenmu na Fa'ida ta Kowa zai zo gare ka. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.